Ne ko ya ce babu zikiri aqiba salati, babin da yake magana dangane da yin zikiri bayan an yi sallah, dab da gama sallah. Al-hadith ar-rabi wal 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 124. An ibn Abbas radiyallahu anhuma anna raf'a as-sawt bi-dhikri hina yansarifu an-nas min al-maktuba kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa, ya ce ɗaukaka sauti da yin zikiri lokacin da mutane suka kammala sallah ta farilla kana ala ahdi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya kasance ana yi a lokacin manzon Allah. Wato da zaran an yi sallama sai sahabbai su riƙa ɗaukaka sautin su da zikiri, wannan astaghfirullah astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal ikram, da kabarbari ana ji suna yi. Amma ba wai suna yi a jere ba, wancan nayin nashi, wancan nayin nashi, wancan nayin nashi, za a ji masallaci gaba ɗaya ya dumur. Abdullahi da Abbas sai haka ya kasance ana yi a lokacin manzon Allah. Qala ibn Abbas, Abdullahi da Abbas ya ce kuntu a'lamu idan sarafu bidhalika idza sami'tu. Nakan gane sahabbai sun kammala sallah idan na ji wannan sautin na kabarbari da ake yi bayan, wato ya nuna cewa yana ji tun yana yaro dan ƙarami lokacin bai ba ma baya zuwa dan ayi sallah da shi din, ko kuma yana daga baya, ko ya zo a makare, ko ma yana waje bai zo ba sallah, amma yakan gane an kammala sallah a masallaci in yi wannan kabarbarin. Waɗansu malamai sun yi ƙoƙarin su kafa hujja da wannan hadisin bisa ga cewa ashe yara ba sa shiga sahun gaba. To amma a cikin nan me yake nuna haka? Wai suka ce tunda ya ce ina ji idan sun kammala sallah, wai ya nuna kenan yana sahun baya. Ina wannan irin. Wa fi lafzin ma kunna na'rifu inqida'a salati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam illa bi takbir. A wani lafazi Abdullahi da Abbas ce ba mu kasance muna shaida kammala sallar manzon Allah ba illa bi takbir, sai ta hanyar yin kabbara. Muttafaqun alaihi. Abin da yake nufi da yin kabbara shine sallah wannan azkar da sahabbai ke yi. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin za a koya cikin wannan hadisi. Na farko, istihbabu dhikri ba'da salati lima fihi min al-fawaid al-jalila wal mutaba'ati lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mustahabbancin yin zikiri bayan sallama, bayan sallah, saboda abin da hakan yake kunsa na fa'idoji masu girma da kuma yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ba a san da mutum ya yi sallah kawai ya kasance ba zai yi zikiri ba, zai yi zikiri, to amma zai lizinci abin da manzon Allah ya koyar mutum na yi. An gane ku? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. المعوذتين da sauransu. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Wato na farko subhanallah 33, wannan ma 33, wancan na ƙarshe 34, ko kuma kowanne 33 uku na ƙarshe la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ko kuma kowanne 25 biyar, ko kuma kowanne goma goma. Duk wanda kai sunnar Manzon Allah ta tabbata da shi. Da wani lokacin kana da sarari, wani lokacin baka da sarari. In kana da uzurruka zaka je wani wuri sai kai goma goma, ba sai kai 30 30. Subhanallah, subhanallah goma, alhamdulillah, alhamdulillah goma, Allahu akbar, Allahu akbar goma, shikenan ya halatta. Akwai hadisi akai, ba sai akai dole kullun 30 30 ba. Ko yau kai wannan 30 30, wata rana 25 biyar, wata rana wannan 33 33 33, wata rana 25 biyar, wata rana goma goma. An gane ku?
A goma na ƙarshen za a ce la ilaha illallah wa
Ba za a faɗa ba. Goma goma ba la ilaha illallah wa la sharika lahu a cikin ta. An fahimta ko? To wannan shine zikirin da ake nufin mutum yayi bayan sallah. Wani lokacin a ambace shi da suna addu'a. In kun ji an ce an yi addu'a bayan sallah ta farilla, to ana nufin karanta waɗannan azkar din. Wato du'a ibada kenan, ba du'a mas'ala ba kamar yadda muka sha faɗa a wannan lokuta. 25 biyar shi ma babu la ilaha illallah wa la sharika lahu a cikin sa. Mai la ilaha illallah wa la sharika lahu shine idan kai 33 uku duka waɗannan, to sai ka cika na 100 da la ilaha illallah wa la sharika lahu. Amma kaga kana da dama kuma kai 33 subhanallah walhamdulillah 33, idan ka zo wannan na huɗu Allahu akbar kai 34, kaga ya cika 100, nan ma babu la ilaha illallah wa la sharika lahu a ciki.
Ina ba da kun fahimta. Duka waɗannan su ne zikirai da ake so mutum ya lizunta, kuma lokacin da ake yin su ba gaggawa ake ba. Ka san mutanen masu komai namu da gaggawa ne. Subhanallah, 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 subhanallah. Dan Allah in kai aka yi wa wannan zaka biya? Tsakani da Allah. Me naka na gaggawa? Lada fa kake nema. Subhanallah, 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 subhanallah. Cikin kwanciyar hankali. Walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah. Wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar. Bil waw ko bidun al waw. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Amma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana ya zama wasa ke ne. Ya zama wasa. Kai kanka baka san abin nan. Gaggawa idan ka gama sai ka tafi ina kuma. Shikenan fa sai ka gama kuma sai ka zo ka zauna a yi ta hira. Har sauri ba wurin zuwa. An gane ko? To idan mutum yana yin waɗannan zikirai ta hanyar lafazi mai kyau, ta nuna ladabi ga Ubangiji, bakinsa na furtawa, zuciyarsa na hango ma'anar abin da baki yake faɗa. To wannan shine ke raye zuciyar mutum. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wannan shi ke raye zuciya kuma shi ke korar shaitan. Mai yin sa za ga yana cin nasara akan shaitan sama da yadda shaitan ke cin nasara akan sa. Za ga yana yakar son zuciya, za ga yana yakar abubuwa da dama. Zikiri ba ƙaramin makami ba ne a wurin mumuni idan mutum ya yi shi yadda sunna ta koyar, ba yadda ransa yake so ko kuma yadda ake a garin su ba. Kasan da an ce zikiri sai mutum ya ɗauki falalan zikiri, to sai je ya tsara zikirinsa da kansa. Kaga wannan yadda ransa yake so kenan, ko yadda ake a garin su. In an tambaye shi kaifiya na azkar na manzon Allah ba zai iya yin bayani ba. Kaga wannan kuskure. Na biyu, an yarfa azzakiru sautahu bizikri, mai zikirin na iya daga muryarsa li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam wa fi'li ashabihi. Ana nufin a nan bayan sallah ta farilla, dan annabi yayi, sahabbai sun yi, amma daga muryar da ba zai yi yawa ba. An gane ko? Dan da aka ce sahabbai na daga murya, ba a nufin daga muryar da kamar kana kiran na nesa. Dan yanzu misali idan na ce na daga murya, amma astaghfirullah, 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 اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي له. Na daga murya ko wanda gaba? Na daga murya. Abada astaghfirullah, astaghfir, ka ga wannan ya zama wani abu da yadda mutanen mu suke zikiri kenan. Wai sai mutum ya Allahu tun da ƙarfi, musamman ya ga wani mai gemu ya wuce wajen ya baka haushi, kai Ahlus sunna ne ko dan izala ne, Allahu da ƙarfi, wato maki Allah ka ji an ambata. To kaga wannan ba a san wannan, ba a san wannan. Sahabbai suna irin wannan, manzon Allah ce musu ayyuhan nas arbiu ala anfusikum, ala anfusikum, innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Yace ku sauƙaƙa kanku, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba wanda baya nan ba ne. Innal ladhi tad'unahu sami'un qaribun aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi. Kusancin Allah tare da ku yafi kusancin dabbar da kuke kai da ku. Ma'ana baya maga daga murya. Da kar ka fahimci daga muryar da Abdullahi da Abbas yake nufi a nan gurin shine irin wanda mutanen mu suke, ba shi yake nufi ba. Na uku, ya tamilu an yakuna Ibn Abbas sagiran lam yahdur al jama'a. Hadisin na nuna zai iya ɗaukar ma'anar kamar Abdullahi da Abbas yana yaro ne, bai kai lokacin da yake halartar sallar jam'i ba, sai dai ji fa sami'a sautahum bit tahlil wa huwa kharij al masjid, sai ji sai wa huwa kharij al masjid, sai ji sautin su da suke yin hailala lokacin shi yana wajen masallaci. Wa yahtamilu annahu yahduru al jama'a, zai iya ɗaukar ma'anan kila ya halarci jam'i din, lakin sufufu ba'ida, sai dai sahu suna da yawa, shi yana sahun da yake na ƙarshe. Walaysa hunaka muballigh, babu wani mai isarwa. Wannan ya nuna ba sa yin tabligi kenan in akwai ihtimalin sautin liman na kai wa sauran. To dan haka fa kana la ya'lamu bin qada'i salatin, baya gane annabi yayi sallama, saboda sahu na can baya, shi yana baya, annabi zai sallama annan bai ji ba, kuma babu wani wanda ya daga mutane. Sai in ya ji an fara wannan kabarbarin sai ya fahimci an yi sallama, sannan sai ya sallama.
Kun gane? Fa kana la ya'lamu bi inqida'i salati an-nabi sallallahu alaihi wasallam illa bi sama'i at-tahlil min as-sufuf al-ula, har sai in ya ji hailala daga sahun farko sannan ya gane. الحديث الخامس والعشرون بعد المئة عن وراد مولى المغيرة بن شعبة قال أملا علي المغيرة بن شعبة في كتاب إلى معاوية أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يقول في دبر كل صلاة مكتوبة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. An gane ko? An karɓo daga Warrad. Shi Warrad kamar yantaccen bawa ne na Mughira ibn Shu'ba. Mughira ibn Shu'ba kuma yana cikin sahabban manzon Allah. Qala Warrad ya ce amla alayya al-Mughira ibn Shu'ba. Mughira ibn Shu'ba yayi min imla'i. Imla'i shine in riƙa karanta abu kana rubutawa. Ya min imla'i, ya min shibta fi kitabin ila Muawiya, dangane da wata wasiƙa da yake son ya aika wa Muawiya. Yana faɗa ya umarce ni ne yana rubutawa. Wannan ya nuna farkon musulunci ba a sakaci da ilimi, hatta bawa ana koyar da shi ilimi, ya iya karatu da rubutu. Ba yanzu ba da za ka ga mutum ɗa cikakke ɗan shekaru 40, 50, 60 ba karatu ba rubutu. An shekara 60 ba izini 60 kuma babu naira 60. A ga lamari ya lalace. Wato ya nuna hatta bayi ana koya musu karatu da rubutu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktuba. Abin da yake min shifta in rubuta cewa manzon Allah ya kasance yana faɗa a ƙarshen kowace sallah ta farilla, la inna azabi lashadid. Ashe dan Allah ya baka ni'ima ta dukiya sai ka ce alhamdulillah, kawai kai shiru, kai alhamdulillah, amma ba zakka ba taimako. Ka gode? Baka gode ba, baka gode ba, baka gode ba. Sai in an yi ni'ima in za ka yi godiya sai ka yi ta bangarori nawa? Uku. Amma in za ka yabi Ubangiji dan girman mulkinsa, wannan za ka yi ko da ya baka ni'ima ko bai maka ba. Amma in godiya za ka yi fi muqabilin ni'ima, to dole ya kasance an yasdura shukru min hadhihi al-mawadi' ath-thalatha. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani lima a'tayt. Lafazin Allahumma, lafazin asalinsa ya Allahu haka yake. To da aka cire ya daga farko sai zanto Allahu kadai. To sai aka ce to me zai nuna ya tana nan a wurin cire ta aka yi? Sai aka ce yu'awwadu anha bil mimil mushaddada, a wakilce ta da mimun mai shadda, amma a sa ta a ƙarshen kalma a madadin a farkon kalma. Sai zanto me? Allahumma daidai yake da me? Ya Allah. Shi yasa ga ka'idar larabci ba a haɗa ya ɗin da kuma mimul mushaddada. Ko dai ka ce ya Allahu kaɗai, ko ka ce Allahumma kaɗai. Amma idan ka ce ya Allahumma sai a yi maka dariya. Dan jama'ata bainal badali wal mubdali minhu, ka haɗa tsakanin abu da makwafinsa. To in ko an ce ga abu ya zo da kansa, me ya amfanin kawo makwafinsa? Kamar ka haɗa alwala da me taimama lokaci guda. Ba a haɗa alwala taimama lokaci guda. Ko dai ayi alwala in ba a samu sukuni ba a yi me taimama. An gane ko? To amma suka ce ana yin haka idan larura shi'iriya ce. Ka san jazu lishu'ara ma la yajuzu li ghairi. A larura shi'iriya, a zance wanda yake waƙe ne babu komai, kamar yadda wani ce inni idza ma hadathun alamma aqulu yalla humma yalla humma. Suka ce wannan darura shi'iriya ce, la yuqasu alai. Ina fata mun fahimta. Wanda suke karanta nahu sun san me nake nufi. Sai kuma Allahumma la mani'a lima ataita, la mani'a ba mai hanawa lima ataita game da abin da ka bayar, wala mu'tiya ba wanda ya isa ya bayar lima manata dangane da abin da ka hana, wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, dukkan wani zal jaddi ma'abucin girma, la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, Wato girmansa ba zai amfani shi ba a wurinka. Ba wani ma'abucin girma da girmansa zai masa amfani a wurin Allah. Ina fata mun fahimta. Ba wani ma'abucin girma da girman shi zai kare shi daga azabar Allah in ba yayi imani ba, in ba yayi aiki na gari ba. Aljad ana nufin girma, wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Sannan aljaddu ana nufin kaka, wato baban baba, shi ne aljaddu a larabci, ko girma ko kaka. Amma idan an ce aljiddu ana nufin ƙoƙari da himma da kwazo. Na karanta mana cikin tafsiri suka ce bi jiddin la bi jaddin kullu majdin wa hal jaddun bila jiddin bi mujdi. Wata magana ce ta hikima. Bi jiddin da kwazo ne, la bi jaddin ba wai da kakanka ba, kullu majdin dukkan wani girma da ya kamata ka samu da kwazon ka samu, ba dan ka ba za ka samu ba wai dan kakanka ne wani ba. Ina cewa hal jaddun bila jiddin bi mujdi, yau kaka kawai ba kwazo zai amfana? Ba zai amfana. Wala yanfa'u zal jaddi min kalbi. Wato kaga wannan lafazin yana cikin abin da manzon Allah ke yi na azkar bayan sallah ta farilla. Thumma wafattu ba'da zalika ala Muawiya, ya ce daga baya sai na je wurin Muawiya, fa sami'tuhu ya'muru an-nasa bidhalik, sai na je yana umartar mutane da wannan. Wato wannan ya nuna da Muawiya bai san wannan sunnar ba, sai lokacin da Mughira bin Shu'ba ya aiki Warrad da ita a rubuce, ya ce kai ɗauko takarda da alƙalami, ya ɗauko, ya ce ka ce da Muawiya ga abin da manzo Allah ya kasance na yi bayan ya kammala sallar farilla. Shikenan Warrad ya je kai Muawiya. Bayan ya dawo garinsa wata rana sai tafiya ta sace kama shi, ya tafi can ƙasar Sham inda Muawiya yake, sai ya ji Muawiya yana umartar mutane su ma suna yi. Wato kenan da ka ji sunna sai ma kai ma sai ka gori sai ka bi sai ka yaɗa ballighu anni, da haka ilimi yake yaɗuwa. Yanzu a nan duk wanda ya riƙe wannan babin yau, idan ya je gida a ce kafin ya yi bacci sai ya ce da matarsa ko ya ce da matansa in ba ɗaya bace ba, ku zo yau ga abin da na ja muku, zan riƙa maimaitawa kuna maimaitawa, wato ka karanta suna maimaitawa. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'ti lima mana'at. Duk yadda aka kai maimaita so 10 zaka samu sun iya, balantana su 15, balantana 20. Ka shagaltar da su sai ka ce to kuma ai ƙoƙari a haddace kafin gobe in jiyo sabo. Shikenan ka shagaltar da matanka, ka hana su tsaye gumi a makwabta. Amma in baka ba su aiki ba, shedan zai ba su aiki. Sai gumi da gulma da kishi da boka da wurin malamai da wane ne da bala'i kala kala. Amma sai mutum ya wasu wayo sai ya shagaltar da su. Wa fi lafzin kana yanha an qila wa qala, a wani lafazi ya kasance yana hana mutane dangane da qila wa qala, wato manzon Allah kenan. Bayan ya rubuta masa wancan sai ya ce wa kana, manzon Allah kuma ya kasance yanha an qila wa qala, yana hana qila wa qala, wato gulma kenan. Ka ɗauki zance daga nan gurin ka kai can ko ya jita jita. Daga jin labari baka san yadda aka yi ba, kai ma sai ka yada shi. Wani ya mutu baka tsaya ka nemi labari, kai ma sai ka je gaba ka ce ai wani ya mutu, ai da la'asar ɗin nan, sai wani ya ɗauka kai kana wurin ma ya mutu. Idan an ce yaushe a wani gari yaushe ai suka ce wallahi ni ma yanzu dai wani ya faɗa mun a bakin kasuwa. Bayan an fara maka tambayoyi kenan, kamar tambayoyin mun rabu ka, sai ka ji ko mutum ya canza ce wallahi ni ma yanzu ne wani ya faɗa mun. Sai a rasa daga ina labarin ke, shi wanda ya faɗa ma waye ya faɗa masa, ya ce wallahi ni ma daga can. Shikenan sai ga zama da shirita. To wannan babu kyau, don haka manzon Allah ya hana ya jita jita. Wa idaatil mal, da wulakantar da dukiya, wa kasrati su'al, da yawan tambaya. Tambaya iri biyu ce. Tambaya ta ta'annuti irin wanda Yahudawa suka rinka yawa annabawansu ita ce ba a so. Amma tambaya ta neman ilimi Allah ya umarni ta fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, da nufin ka fahimta, da nufin wani ya fahimta, wannan ya halatta. Wa kana yanha an uquqil ummahat, manzon Allah ya hana saba wa iyaye mata. An ambaci al ummahat iyaye mata dan haƙƙin su ya fi girma sama da na iyaye maza a wurin Allah. An gane ko? Wa wa'adil banat, manzon Allah ya hana binne ƴaƴa mata da ransu irin yadda da ake a lokacin jahiliya. Kaga duk wannan kare haƙƙin mata ne gashi cikin hadisin manzon Allah, kafin waɗansu mayau da za su zo su ce za su kare mace haƙƙinta. Wa man'i wa hat, manzon Allah ya hana rowa da roƙo. Manna mutumin da shi in ya samu nashi zai hana.
Wa hati kuma in ya ganka da shi ya ce hati ba ni. Manzo Allah ya hana wannan. Ya zaka zama marowaci kai in ka samu naka, kuma in ka ga waɗansu da nasu ka ce hati ba ni. Manzo Allah ya hana wannan. Al-hadith as-sadis wal 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 26 na 126, haka ne ko? An Sumai maula Abi Bakr bin Abdurrahman bin al-Haris bin Hisham bin Abi Salih as-Samman. An karbo daga Sumayyu, namiji da yake nan, inda mace ce sai a ce Sumayya. Maula Abi Abdurrahman bin al-Haris, wato bawa ne yantacce na Abubakar bin Abubakar, wato Abubakar Abdurrahman bin al-Haris kenan, ibn Hisham ibn Abi Salih as-Samman. An Abi Huraira, hadisin daga Abu Huraira Allah shi kare da a gare shi. Anna fuqara al-muhajirin ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Talakawan muhajirai sun zo wajen manzon Allah, faqalu suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, zahaba ahlud dusuri bid darajat al-ula wan na'im al-muqim, ma abuta dukiyoyi sun tafi da manya-manyan darajoji gobe kiyama da kuma ni'ima tabbatacciya. Qala, sai manzon Allah ce wa ma zaka, saboda me? Qalu, sai suka ce yusalluna kama nusalli, suna sallah irin yadda muke yi, wa yusumuna kama nasum, suna azumi yadda muke yi, wa yatasaddaquna wala natasaddaq, suna sadaka mu ko ba ma iya idan ba mu da dukiyar yin sadaka, wa yu'tiquna, kuma suna yantar da bayi, wala nu'tiq, mu ko ba mu da kuɗin da za mu sai bawa mu yantar da shi. Wato kaga sahabbai suna kishi ne akan harkar addini in sun ga wani ya wuce su kan ayyuka na alkhairi. Ba mu bai da muke kishi wajen riga, wajen mota, wajen gida, wajen agogo, wajen turare, wajen mata. Mutane ba abin da ba sa gasa yau. Gasar agogo, wani ya yi agogo iri kaza to ni ma haka ko da bashi. Gasar mota, wani ya ja irin karinatu ɗin nan to ni ma ko da ha maza ha mata sai na hau karinatu. Gasar turare, wani ya sa turare kaza, gasar takalmi, gasar mace, wani ya auri mace iri kaza ni ma sai na auro. Ko ma qualification na karatu kaza ni ma sai na auro, tunda ni ma dai kar a ce an wuce sa'a. Wannan shirme ne, ba ya da wani amfani a cikin amfani a rayuwa. So ake wani ya aikin alkhairi ya zan yi in kamo shi, yana kiyamul lail ya zan yi nima in koyawa kaina in kamo shi, yana karatun Qur'ani ko ya haddace izu 10 ya zan yi ni ko 5 in haddace, ya haddace izu 20 ya zan yi nima in haddace, ya haddace 30 ba haushin shi zan ji ba dan me yake da hadda izu 30 ni ba da ita, ya zan yi nima in samu 30 din. Haka ake so. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Kan sahabbai karin da suka yi wajen manzo Allah kenan, ba su ce wani ya dogon gida mu ba mu ba, wani ya yi mota mu ba mu ba, wani ya kaza mu a'a, wani gashi muna sallah yana yi, muna azumi yana yi, matsalar shine yana da kuɗin da zai zakka, ba mu da kuɗin zakka. Ba wai jin haushin sa suke yana da kuɗi ba, a'a, ibadar zakka su ba su taɓa yi ba, ibadar yantar da bawa ba su da kuɗin da za su yi ta, masu kuɗi ne ke yi. Shine suke tambayar manzon Allah ya ba su wata hanya da za su cike wannan rarar, wannan gibin da suke da shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da su afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum, shin bazan koyar da ku wani abu ba wanda da shi za ku kamo wanda ya wuce ku, wa tasbiquna man ba'dakum, ku tserewa wanda yake bayan ku, wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sanatum, ba wanda zai fi ku sai wanda ya aiki irin naku. Kuna san wannan abun? Qalu bala, suka ce eh ya rasulullah muna so. Qala, sai manzo Allah ce tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna. Alura lafazin hamida mudari'i ay madi mudari'i ya hamadu, an gane ko? Hamida yahmadu ala wazn fa'ila yaf'alu min babi fariha yafrahu. To dan waɗansu sai zo ko akan mimbari sai ka ji wani ce innal hamdalillah nahmuduhu wa nasta'inuhu, nahmuduhu kuma a'a, sai dai nahmaduhu bi fatahil mim, an gane ko? Amma sai ka tara huɗu ba wanda ce nahmuduhu wa nasta'inuhu wa tahmaduna kenan, ba wa tahmuduna ba kenan ko? Tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubura kulli salatin 33 marra.
Ya haƙuri, nukan yi haka wani lokaci saboda irin wannan ya fi sa karatu ya zauna haka wannan. Ko ba haka ba? Ba na manta wani malamin mu mutumin Egypt haka yake, ba inda za a yana karatu da ka ko awa 3 zai ka gaji. Kullum laccar sai mu ga cewa kamar rabin awa yayi. A hankali a haka. Qala Abu Salih, Abu Salih ya ce faraja fuqara'ul muhajirin, wato manzo Allah ce ku rinka yin tasbihi, ku rinka hamdala dubura kulli salatin, a ƙarshen kowace sallah 33 marra, so 33 uku. Wato subhanallah so 33, alhamdulillah so 33, Allahu akbar so 33. To da wanne ake fara yi, sannan wanne, sannan wanne? Wanne ake fara yi? Sannan me? Alhamdulillah, sannan me? Allahu akbar shi da ƙarshe. To a nan sai manzo Allah ce tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna. Ku yi tasbihi, ku yi kabbara, ku yi hamdala. Menene amsa kenan? Ba dai kowanne za ka fara yi ba. Wato sai ka ce ai al'atafu bil wawi la yaqtadi tartib. In an jeranta ababai ababan kidayawa da wawun, baya nuna wanda aka kawo daga farko shine dole za a fara yi, baya nuna wanda aka kai daga ƙarshe dole shine daga ƙarshe. Dan da wawun aka yi kididdiga, da an ce summa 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 da sai fa'idantar da haka. Amma yanzu ake a faɗa ma dame dame ake yi, jera su kuma ka je ka nema a wani hadisi. Amma yanzu dame dame ake yi kawai hadisi yake so ya nuna, amma a yaya ake jera su sai kuma ka nema a wani hadisi. Dan karo ne ka bawa da wannan hadisin cewa a ka san da wani ya zo da zafin kai sai ce to kaga tasbihi za a yi, sannan kabbara, sannan hamdala. A ce me sai ce ga hadisi Bukhari da Muslim muttafaqun alayhi. Qala Abu Salih, Abu Salih ya ce faraja fuqara'ul muhajirin ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai fakirai daga cikin muhajirai suka koma wajen manzon Allah. Faqalu, suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna fa fa'alu mislahu. Abin nan da ka ba mu kace mu je mu rinka yi, mun je muna yi, sai ƴan uwanmu musulmi masu dukiya sai su ma suka je sai suka rinka yi. Kaga dai bata canja zani ba kenan. Da ba su yi ba mu muke yi, to da mun kamo su wajen ba mu da kuɗin zakka, ba mu da kuɗin yantar da bawa. To amma gashi kuma sun zo su ma suna yi, sun sake wuce muke. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Sai ku yi haƙuri, wannan fadlan Allah ce na bayar da ita ga wanda ya ga dama. Isa idan Allah ya ba mutum dukiya ta halal yayi aiki na alkhairi da ita, ba kowa ke samu wannan gaman katar din ba. Na farko dukiyar ta zama halal, na biyu kuma a kashe ta ta hanyar aiki na gari, ba kowa ke samu wannan. Shi yasa manzo Allah ce ni'mal malu salih lil abd salih, ma dalla da dukiya ta gari a wurin bawa na gari. Suka ce dukiya ta gari ta halal a wurin bawa na gari mai kashe ta ta hanyar da ta dace, ta hanyar halacci ba ta hanyar haramci ba. To ba kowa ke samun wannan ba, sai kaɗan cikin bayi. Allah sa mu cikin su. Qala Sumayyu, Sumayyu ne ya ce fa haddathtu ba'd ahli bi hadha alhadith, sai na faɗa wani sashi na iyalai na wannan hadisi. Fa qala, sai ya ce wahamta, a kai wahami. Wahami shine ka fahimci hadisin ba yadda yake ba. Shi yana ganin ya samo hadisi ya ji na faɗa mutanen gidansa, sai wani wanda ya faɗa ce kai wahami, ba haka hadisin yake ba. Inna ma qala, abin da manzon Allah ce tusabbihu Allah salasan wa salasin, kai tasbihi 33, wa tukabbiru Allah salasan wa salasin, kai kabbara 33, wa tahmadu Allah salasan wa salasin, kai hamdala 33. Wato shi wannan ina ji irin yan zahiriyan farko farko ne kenan. Shi yana ganin yadda manzon Allah ce ya kawo tasabbihuna salasan wa salatin kaza salasan wa salatin kaza salasan, dole sai ka faɗa haka. Shi kuma wancan yana ganin idan ka ce kayi tasbihi, kayi hamdala, kayi kabbara 33, kana nufin me? Kowanne nawa? Me bambanci dan Allah? Ba wani bambanci. Amma shi ba ruwansa, yana ganin shi dai ga yadda an faɗa masa manzon Allah ya faɗa keke da keke, wara-wara, gwari-gwari, shi haka za a faɗa. Tasbihi 33, hamdala 33, kabbara, dole sai an yi haka.
Wato saboda suna son kiyaye lafuzza da suka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faraja'tu ila Abi Salih, sai na koma wajen Abu Salih, fa zakartu lahu zalika, sai na ambata masa haka. Fa qala, sai ya ce qul Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah hatta tabluga min jami'ihinna 33. Abu Salih ya ce ai fil amri sa'a, abin yana da yalwa. In ka ga dama ka iya cewa Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah dai kenan, Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah bi kenan, har ka kai 33. Yace in kai haka din ba ya halatta. Yace ba sai ka tsaya ka ware subhanallah ita kadai 33 ba, walhamdulillah ita kadai 33 ba, Allahu akbar ita kadai 33 ba, sai kai haka ba. In ka ga dama subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ɗaya, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar biyu, har ka kai 33 yayi. In ka ga dama subhanallah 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 daban, walhamdulillah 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 daban, wallahu akbar wallahu akbar wallahu akbar daban, duk wanda kai yayi fil amr sa'a. Ina fatan kun fahimta. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. Ina ganin sai mu tsaya a nan gurin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, sai dai rabi karatu rabi bayani a goben kenan. Wato ba karatu kaɗai za mu ba, karatu da bayani. Ko da ke wani zai ce to ai dama karatun ana yi ana bayani. Bayanin da yake wajen littafin, wajen karatu. Allah shi kai mu goben lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Shi ne na fa'idantarwa sai bayan sallama ne ko kuma dubur zai yi?
Wato shi lafazin dubur ya iya ɗaukar ma'anar a cikin sallah, ya iya ɗaukar ma'anar a bayan sallah. Yana da wannan ihtimal guda biyu. Karinar zance ce, abin da ake nufi karina, alamar da ke cikin zance ce za ta tantance mana ɗaya daga cikin ma'anonin biyu. Ita ko karina ko ta zanto muttasila ko ta zanto munfasila. Muttasila wacce take cikin lafazin hadisin ko nasin da ake magana akai. Munfasila wannan kuma bi zamimati hadha an-nass ila nass akhar. Idan mun ɗauki wannan nasi mun hada shi da wani nasi wanda zai fito mana da ma'ana. Kamar yanzu a nan gurin mun ce salatul laili masna masna, mun ce zai iya ihtimalin su'alun an al-kayfiyya ne ko zai iya tambayar su'alun an mai an al-adad. Sai muka samu karraga wani lafazin daban na hadisin ya ce kaifa salatu ne, sai nuna su'alun ne amma za an al-kayfiyya. To kamar haka idan mun samu karina ce za mu tabbatar me ake nufi. Na'am. Idan mutum zai yi sallah ta zaune, qiyamul laili yayi nufin yayi a zaune. Kaifiyar zaman shine zai a tarabbu. Lafazin zama a tarabbu shi da ake kira harɗe a Hausa. Harɗe kuma shine gashi da zan yi Allah sa ina kan mimbari da zau na kusa da nesa. Wannan shine harɗe. Kun gane ko?
Na.
A tarabbu. Saule. A ina ganin ku ne ba ku so yawwa. Wannan yana daga cikin abin da zan faɗa gobe. Bai kamata a kawo shi bari in bari sai goben dan in faɗa abin da nake so. To a taƙaice dai wannan a haka za ka yi kiyamun laifi. Kai tsara karatun ka kawai. Alif lam mim zalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin allazi idan ka tashi, idan ka ga dama lokacin da ka je rak'o'i Ayoyi guda uku ƙarshe sai ka miƙe karanta su a tsaye, kai ruku'i da sujada. Za ka iya. Za ka yi. Za ka yi. Za ka yi takbira wani mai zai kai kabbara ko me ake na kabbara da mai duk za ka yi. Wannan ya ce mene? Wannan ku yi haƙuri. Wannan ya ce menene ingancin nasiha a cikin masallaci ranar Juma'a kafin zuwan liman da kuma ranar Idi kafin fitowar liman a yi sallar Idi, dan waɗansu sun ce yin hakan bid'a ne. Yin nasiha a cikin masallaci ranar Juma'a idan buƙatar haka ta kama ya halatta a yi. Mai buƙatar haka? Wani abu ya faru da ya shafi dukkanin musulmi kuma da yake buƙatar faɗakar da su cikin gaggawa. Ɗaya kenan. Ko kuma ga masallatan da suka ɗauki al'adar fassara huɗuba kafin liman ya hau minbari, tunda mutane in an yi da larabci ba ta ci. Sai aka ware minti 10 kafin hawa minbari, minti 20 dan a fassara saƙon da ke cikin huɗuba, ya halatta. Wani abu ya taso na gaggawa ake son a sanar da musulmi, ya halatta. Yi kullum kullum to shine zai sa mutane su rasa wata fa'idar daban, shine falalan yawaita rakawoyi lokacin da mutum ya zo masallaci kafin fitowar liman. Ina fata ku fahimta. Dan annabi ya nuna falalan yin rakawoyi lokacin da mutum ya zo masallaci kafin liman ya fito. Har ma ba a yi musu iyaka ta fuskar adadi ba, dan manzo Allah ya ce ya sallaci abin da Allah ya so ya sallata, to yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza na lada. An fahimta ko? Wannan dangane da Juma'a kenan. Dangane da Idi ko dama tun daga lokacin da gari ya waye ranar Idi, waɗansu ma suka ce tun daga lokacin da aka ga wata na Shawwal lokaci ne na kabarbari har a je masallacin Idi. Da haka da an je ba maganar wa'azi, kawai za a shagalta ne da abin da ya shafi kabarbari. Ina fata an fahimta. Duk abin da ake so a faɗa na wa'azi sai ya shiga cikin huduba. Wannan shine yafi dacewa da sunna tsakani da Allah. Juma'a in buƙata ta kama a yi, in bata kama ba a bari. Bukata shine na ce kamar a ce ga wani abu na gaggawa da yake buƙatar sanar da mutane. Amma sanyawa abin suna bid'a shine nake ganin yana da kyau wanda suka yi haka don sake muraja'a. Wato ba ma bambancewa tsakanin ibadat da kuma abubuwa waɗanda suke ba ibadat ba. Sa masa suna bid'a din shine ke buƙatar. Wannan ya ce ni ɗalibi ne ina son karatu, sai dai shaitan ya kanannaɗe ni ya hana ni kwazo a fagen neman ilimi, kuma nika so in yi kiyamul laili sai kuma kasala ta dame ni. To abin da nake so, me zan yi domin in magance wannan matsala? Ɗalibin ilimi babban abin da zai taimaka masa wajen magance matsala ta ijtihadi shine ya zanto yana da abokanai na gari masu himma. Ba abin da yake taimakawa mutum ya sami ilimi mai kyau ko ya ƙara kishi cikin neman ilimi sai in kana da aboki mai himma. Ga ka'ida kuma ɗalibin ilimi mai wayo yana yin aboki ne wanda yake ƙoƙarin su ɗaya ko kuma wanda ya fi shi ƙoƙari. Idan zan yi aboki a cikin 'yan makarantar mu, 'yan ajin, ba na zaɓar rafta na ƙarshen ƙasa dan ba zan fa'idanta sosai ba. Sai in zaɓi wanda ni da shi daidai muke ko kuma ya fi ni, sai in makale masa in yi abota da shi, in sabawa kaina ziyartarsa, kuma in kwaɗaitar da shi ziyarata, in saba kashe lokaci na tare da shi, sai in yi ta fa'idantuwa da shi, in tunatar da shi ya tunatar da ni, in fa'idantar da shi ya fa'idantar da ni. To wannan yana ƙara mutum himma a cikin fagen ilimi. Sannan kuma samun malami na gari da za ka yi ilimi din aurensa, dan kana da malami na gari da za ka yi ilimi a wurinsa, shi kansa zai maka abin da zai ƙara maka ƙwazo da himma. Domin mutum yakan tasirantu da malaminsa ta hanyar da ya sani ko bai sani ba, saboda yau da gobe, yau da gobe. To idan malamin ka mai kwazo ne wajen himmar neman ilimi kuma ka lizince shi, ya zanto cikin dukkan darussansa 10 alal akalli 9 kana nan, to za a ga kai ma wannan kwazon ya nasu zuwa gare ka.
Ya kasance malamin ka shi ma kasalalle ne, to kai ma haka wannan kasala kuma za ta nasu zuwa gare ka. To aboki wajen neman ilimi ko ba lalle ba ne zanto shine aboki wajen ibada. Dan za ga wannan da ƙoƙari a makaranta da harkar ilimi ba da ƙoƙari wajen ibada, wannan kuma sai ka nemi ta fuskar ibada kuma wa zan yi abota da shi. In an ci sa'a yadda wani ke da kwazo wajen ilimi haka yadda ke da kwazo wajen ibada, to kaga nan gurin zaka ribaci abubuwa masu yawa a wurinsa. Idan an yi rashin sa'a ba haka yake ba, to sai ka kuma kana neman kuma wani abokin daban mai kwazo ta fuskar ibada, shi dan ka karu da shi ta fuskar takawa da tsoron Allah, ba wai dan zai kara maka ilimi, kila fagen ilimi ka fi himma da kwazo. Wato kullum abin da ake so in za ka yi abuta da mutum, ka yi abuta da mutumin da za ka karu da shi ya karu da kai, ko musamman karuwa ta addini, karuwa ta ilimi sama da karuwa ta duniya, duk da duniya ba haramun bace ba, amma mutum ya gina alakar kan wancan din, saboda Allah ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Wannan ce ya halatta dan ataba ya ɗauki mace a babur? Haba dan Allah, wannan tambayar kuma sai ka tambaya a nan gurin. Ya halatta dan ataba ya ɗauki arne a babur ya kai shi zuwa coci? Ya halatta, wannan da ko sun yi fada don dan ataba ne. Ya halatta dan ataba ya ɗauki mutum zuwa wurin sabo kamar gidan giya da sauransu? Duk bai halatta, duka uku bai halatta. Wataƙila kuma shine ko gaskiya bai halatta ba dai kan ɗaukar mace akan babur akwai fitina a ciki, musamman in ta zanto mai ƙananan shekaru ce ba tsohuwa ba ce. Da haka sai mutum ya nisanci mawaƙin da fitar. Haka kuma ɗaukar arne mutum ya kai shi coci ya yi ta'awun alal ismi wal udwan ke. Haka ɗaukar mutum ya kai shi gidan giya ko gidan sinima ko gidan mata duk ya yi ta'awun alal ismi wal udwan. Sai mutum ya kiyaye. Ina ne iyakacin al'aurar namiji, ina ne iyakacin al'aurar mace? Abin da ke ingantacce cikin hadisi shine al'aura ta namiji wato daga cibiyarsa ne zuwa gwiwarsa. Wannan ana magana al'auran namiji a wajen sallah. Amma idan al'auran namiji game da sallah ne, hatta kafaduwa na ƙirga su a matsayin al'aura, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ce kar ɗaya daga cikin ku yayi sallah ya bar kafadunsa a waje ba tare da suna da ba. An gane ku? Al'auran mace kuma shine wato ainihin dukkanin jikinta in banda tafin hannunta da kuma kewayen fuskarta, dukkanin ta al'aura ce. Ina ba ta amfani da kyau.
Allah, wasu mahajjata sun sa harabi ɗin nan sukan an yi da sai su bar kafara ɗayan haka a waje.
Kuskure ne. Abin da ake kira al-ittiba'u kenan. Al-ittiba' ba a yin sa sai lokacin da mutum ya je yin tawafi. Tawaful qudum kenan. A lokacin da ake yin al-ittiba. An gane ko? Tawafin farko da kaje zaka yi. To lokacin yin tawafin shine zaka yi ittiba'i. Wato dantsan ka ya fito haka. Da ka gama tawafi kuma sai ka mayar da haraminka akan dukkan kafadunka. Amma wani sai ga mutum ya bar dantsansa a waje tun daga farkon aikin hajji har ƙarshen sa. Da kwanakin mina mutum ya bar dantsa a waje kamar yago. Wani ke cewa a cikin littafin Sheikh Bukar Abu Zaid na addu'a ya ce hadisin nan da ka ambata wanda yake cewa wanda Qur'ani ya shagaltar da shi daga ambato na zan ba shi sama da abin da nake baiwa masu ambato na, ya ce wannan hadisi bai inganta ba. Haka Bukar Abu Zaid ya faɗa cikin wannan littafin, gaskiya ne haka ya faɗa, amma malamai da dama sun inganta shi, cikin su kuma akwai Sheikh Nasiruddin Albani wanda hujja ne kan hadisi sama da Sheikh Bukar Abu Zaid. Kowanne yana da falalarsa, amma idan suka yi ja'in da tunda Albani shine wanda yake sahibul fanni a wannan asar din, za a ɗauki maganar sama da maganar Bakar Abu Zaid. Bakar Abu Zaid babban malami ne mai falala kuma ya tara ilimomi da yawa, amma a fagen ilimin hadisi a wannan karnin kam jama'a sun sallama Sheikh Nasiruddin Albani. Abin da rage ta kai muƙarana tsakanin abin da hujjar Albani Da kuma hujjar Bakar Abu Zaid. Ga hujjar Albani ta inganci, ga hujjar Sheikh Abdullah Bakar Abu Zaid ta zaifanci, sai ka ga wace ta fi ƙarfi sai ka ɗauka. Amma ni na fi gamsuwa da hujjar Albani ta inganci sama da hujjar Bakar Abu Zaid ta zaifanci. Kowanne ina ƙirga shi a matsayin babban malami abin girmamawa, musamman Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ji kansa da gafara. Sheikh Bakar Abu Zaid babban malami ne ƙwarai da gaske, yanzu baya da lafiya, yana fama da rashin lafiya watanni a kusan baya fita, Allah ba shi lafiya. Amma gaskiya yana daga cikin mutanen da yake da rubuce-rubuce masu albarka. Yana daga cikin mizar Bakar Abu Zaid, da wuya yayi littafi da yake maimai ne. Duk a cikin littafin zaka akwai ibtikar, abin da ke kira ibtikar, kirkiro wata matsalar da mutane na bukatan sanin hukuncinta, ba ya maimaita abin da wani ya yi rubutu a kai. Allah ya bashi wannan tsakani da Allah cikin rubuce-rubucensa, Allah ya bashi wannan. Kuma akwai littattafansa masu kima, kamar shi wannan littafin addu'a, tafsiru du'a, littafi ne mai kima ƙwarai. Ɗaliban ilimi sun gashi ya kamata su yi shi. Littattafai ne daban ya haɗa su a cikin akwai kuma wani littafi na al'ajaza al-hadithiyya, shi ma nashi ne, yana da kyau ƙwarai. Akwai kuma littafin fikihun nawazil, wato fikihun sababbin al'amura, kamar ɗaukan wata gaba a ba wani, wani ya baka kyautar koda, ya halatta a ɗauka a sa ko bai halatta ba. Ina ba ta an fahimta. Maganan ƙarin jini, ya matsalar take, maganan irin jariran kwalba ɗin nan, an fahimta ko, yaya matsalar take cikin addini. Maganan ga wata mace ba ta da ƙwayoyin halitta, amma mahaifarta na iya ɗaukan juna biyu, a samu ƙwayoyin wata a haɗa da maniyin wani a zo a sa a cikin mahaifarta a yi waye waye waye. Wannan dai mayatar ta likitoci, wallahi ya littafi a kai mai kima ƙwarai da gaske, ya yi bincike mai ban sha'awa sosai da sosai. Gaskiya ba ƙaramin malami ba ne Bakar Abu Zaid. Allah ba shi lafiya, Allah warkar da shi. Ga littafin sa Hilyatu Talib al-Ilm, ga littafin sa At-Ta'alum. Wato yakan kalli matsaloli da ɗalibai suke da su. Littafin At-Ta'alum shine yan muna malamai, kila dai kawai fasar da zaka yi masa nema malam ne, wato irin waɗanda can ba su riga sun tafasa ba su ƙone. Daga kakkawar ta yi yawa, mutum bai tafasa wani yana konewa. Kafin mutum ya wadatu da ilimi ya malantar da kansa ko a malantar da shi kuma ya yarda. To akan waɗannan yayi ta kawo salo-salo ɗin mazahir na ta'alum a wannan zamanin: ta'alum a wajen huɗuba, ta'alum a wajen fatawa, ta'alum a wajen wallafa, ta'alum a wajen da'awar malamai, wani malami na ne, wani malami na ne, kila ko ba ku taɓa haɗuwa ba, kila ƙasar kawai ka ji, kila ka zauna a wurin sa darasi ɗaya kaɗai, ba ka taɓa sauke littafi a gabansa ba, amma da ka ji babban malami ne, dan ka rabu da shi ka samu ɗaukaka sai ka ce malami na ne. Akwai ta'alum akan wannan tun ba a da. A wurin malaman hadisi akwai abin da kira taksir shuyukh, kawai mutum ya yawaita malamansa, saboda su a wurin su yawaita malamai din na nuna kwazon ɗalibi, kuma na nuna nagartar iliminsa. Gwargwadon yadda malamansa ke da yawa, gwargwadon yadda zai samu nagartar ilimi. To shi yasa wani baya da yawan malaman amma sai ya karyar yawan malaman. An fahimta ko? Ga su Ibn Hibban al-Busti wanda yake cewa ilimin nan da kuke ji da gani muke faɗa muku shi a kyauta, mun kalato shi ne a wurin malami ɗaya har wajen mutum 2000 cikin malaman da ya taɓa karatu a wurin su, ko ya koyi hadisi, ko ya koyi tafsiri, ko ya koyi wata matsala ta aqida a gari gari, lungu lungu. A tafi Sokoto wata rana, a tafi Jos wata rana, a tafi kaza. Idan an je Sokoton a yi wata 5 wajen wani malami, a karanta babun fara'id a cikin muktasar, a karasa gaba a je Illela a karanta kuma wani abu a cikin motsa, a karasa wajen kaza, a karanci nahawu a wurin wani, a karanci alfiya a wurin wani, a karanci katarun da dawurin. Haka ya ce da haka da haka malamai 2000 yake da su a cikin rajistar sabta malaman da ya karatu a wurin su. Kowanne ga tarihin haɗuwa da shi, ga tarihin ranar da suka rabu, ga garin da ya same shi, ga inda ya je wurinsa. Shine Shamsuddin Zahabi ke ce wa haka za faltakun himmatu, ya ce haka ya kamata himma ta zama. Yace fa wannan fa banda takawa da yawan ibada da kiyamul da karatun Qur'ani da yake da shi. A yau haka ɗaliban ilimin yake, wasu sun tafi da yawa.
Abinda dai ake so kamar yadda wani mai hikima ce, fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku dan kamanta ko da ba ku zama su ba, a dan kamanta. Yanzu fage ne na kamanta muke. To ina jin wannan ita ce tambaya ta ƙarshe, yake cewa idan mutum ya karanta subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, wai ba addu'a da tafi talada a cikin addu'o'in da ake bayan sallah? A ita wannan a taƙaice ana yin ta ne bayan sallar farilla, ana karantawa so uku: subhanallahi wa bihamdi adada khalqihi wa rida nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Sai ka sake mai ta subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati, biyu har kai uku, kamar da hadisin Juwairiya bintul Haris in ban manta ba, wanda ke cikin Sahih Muslim ya nuna. Manzo Allah ya same ta bayan ta yi sallan asuba tana ta azkar, ya ce me yake karantawa? Tace ina ne ina ta zikiri ban tashi ba har ka zo. Yace ne ko kafin bayan sallar asuba na karanta waɗansu kalmomi guda huɗu so uku, inda za a kwatanta abin da kika da abin da kika faɗa da na wancan rinjaye naki. Sai ta ce menene? Sai ya karantar da ita wannan. Kaga zikiri ne na asubahi, ba na dukkan sallolin farilla ba, kamar yadda hadisi ya nuna cikin Sahih Muslim.
Karɓar kaza ko wata matsala wanda ya ce Allah in yi tambaya a kanta a amsa wannan fatawar.
Ita ce me?
Wato wani mutum da tsakanin da matar shi akwai irin wani nama da ake kira zargi. Irin nama ɗanye ne za a yayyanka shi a abin da shi aka sa ya bushe. To da ya ci irin wannan nama ɗin, to sai matsala ya zo ya faru, ta ce ita sam sam ɗanyen nama ne ya ci haramu ne kuma sai an gasa shi. Saboda haka maye ne har ya ɗan kawo mushkila kaɗan. Kawai kallon menene hukuncin cin wannan irin busasshen naman nan ko kuma ɗanye?
Babu wani laifi. Mutum ya ci ɗanyen nama a al'adan garin su ana ci, ba komai, ba haramun ba ne. Balantana in ya busar da shi wannan ka ai ya tabbata Laraba suna ci lokacin jahiliya, musulunci ya zo bai hana su. Suna da abin da ke kira alqadid, shine a yayyanka nama a yi tantani da shi haka sai a shanya shi. Eh to kilishi ana gasawa, amma su ba sa gasa, shanya shi kawai suke akan dutse, idan ya bushe sai a riƙa ci.
Mai wannan ne.
Babu wani laifi a ciki, babu wani haramci.
Na'am. Na'am.
Wanda ya da'awar haramci sai a ce kawo hujja, amma kawai a ce mutum ya zama maye dan ya ci wannan kare aiki daga an yi hukunci da gaggawa da yawa. Yanzu kamata ya lallace ta ya mata rantsuwa ya ce wallahi tallahi ni ba maye ba ne. Ya samu wani malami ya wata wa'azi ta fahimta. Amma ai akwai matsala, kaga tun da sun ce maye ne ma'ana ba za su kwana ɗaki ɗaya ba kenan.
Tana gidan.
Kaga ai babbar matsala ke. Na ya halatta ya je ya rantsuwa ya ce wallahi tallahi shi ba maye ba ne. To jama'a mai haƙuri, ku taimaka ku taimaka ɗin nan sai ka ga an ja lokaci da yawa. Daga kai shi kenan to ba za mu
Wata matsala ce, wata matsala ce dangane da wani. Yana da iyali ne, to baya nan sai aka yi ta asibiti. To da aka yi ta asibiti aka masa magani, da ya dawo sai ga cikin ta yawa. Sai ke cewa ai ba wajibi ba ne sai ya yi mata magani. Saboda haka ko akwai hadisi ko aya wata ce dole sai ya yi mata magani ko a kawo mashi.
Kaga matsala ce mai sauƙi da ba sai ka yi dogon labari ba. Shin meye hukuncin ɗaukan nauyin matar mutum idan ba ta da lafiya? Wancan duk labari ne, amma wannan shine ruhin tambayar. To matsala ce da malamai suka yi saɓani a kai. Da yawa daga cikin malamai musamman na malikiya suna ganin shi magani baya cikin annafaka, ciyarwa. Su suna fahimtar ciyarwa akan abin da za abinci ko abin sha, amma magani baya cikin annafaka. Duk a nan rigima take. Waɗansu malaman kuma suna ganin a'a, lafazin annafaka ya shafi hatta magani, don sai ciyar da ita wajibi ne. Yanzu ba ta da lafiya, ba ta iya cin abinci, kuma dole ka ciyar da ita. A kenan dole ka sama mata maganin da har ta iya cin abinci. Ina ba ta fahimta. Ni dai na fi gamsuwa da ra'ayin malamin da suke nuna lalle mutum zai yi. Na fi gamsuwa da wannan ra'ayin, dan shi dace da rahama, kuma lalle zai shiga cikin mafhum na annafaka. Wallahu a'lam.
Sai mu dakata haka sai gobe da magariba idan Allah ya kai mu. Gobe da safe akwai lacca ne ta mata a can Shehu Garbai, tun cikin azumi ne musu alkawali cewa in na sake dawowa karan farko za mu yi wannan lacca ƙarfe 10 ne na safe. Mata zalla kaɗai, mata kaɗai kenan banda maza. Ina jin sai dai ko su malaman makarantar da masu ƙasar kaɗai. Sauran jama'a da kamar misali mutanen unguwar Makoni da mun yi alkawalin gobe akwai lacca, to matsalar da aka samu akwai waɗansu 'yan wata unguwar da su ma sun yi tsammanin laccar har suka buga takarda kuma suka fara sanarwa, kuma ga wancan. Sai na ce to gaba ɗaya ba zan yi ba sai na sake dawowa. Saboda haka su duka sai su yi haƙuri, kowanne an saba masa ba ya masa daidai ba, amma ya yi haƙuri ya yi afuwa, kuma an san shi da karamci da afuwa. Wal yafu wa yasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Assalamu alaikum.